Dalla malam, kama hanya ka ban nan wajen. Munafiki. Kawai kai za ka zo ka ganta kan zo ka nuna inda nake, to wallahi suna ɗan mataki a kanka.
Kamar ya na ban nan kawai dan na gaya mata gaskiya ta ce in nuna ka, na zo na nuna ka. Ni wallahi ko mai garin ne ta ce in kawo shi gurin ta, ni dai za ta bani kuɗi, kai ka san wallahi sai na kai shi.
Me garin kake ga wannan magana?
Ni dai kuɗi na wuta bani kuɗi.
Ba zan yi mamaki ba, ina mun na san baka da tarbiyya.
To waye kai? Turancin ma abin da na banza nawa bi ka iya, kana hauka ba abin da ka iya.
Kaga, jika, na gode.
To zan zo gidan mai garin karɓa abin nan.
Ke dalla malama, wuce ki tafi.
Wallahi ba zan.
Yake na yi bal da ke in yi kace na.
Kana ji na? Yanzu mu je gidan iyayenka, ina son magana da su.
Sima, dan Allah dan Annabi, wannan magana ke batta tsakani na ni da ke, mu zauna mu tattauna ta. Sima, ina so ki gane cewa ni fa ina da daraja a ƙauyen mu, ni dan mai gari ne na garin mu, sannan kuma karatu aka turo ni in a garin nan. Ya kamata ki rufa min asiri.
Da aka turo ka karatu, sai aka ce ka zo ka ɓata 'ya'yan mutane?
Ban gane lalata 'ya'yan mutane ba.
Kamar yadda na gaya ma.
Ni babu 'yar da na taɓa lalatawa a rayuwata. Wannan abin in mai bibiya ta yake da sharri, in ma turo ki aka yi dai sai dai koma a kanki. In kuma ba haka ba, gara in kuɗi ne in baki maganar nan ta wuce, saboda ni ban san yadda zan yi da ke ba. Kin zama mun ƙarfin ƙafa wallahi. Kuma in ban da abinki, na ce miki ki samu magunguna ki sha ko allurai a miki, abin ne ya wuce, kin ki.
Allah sarki. Idan da shan magani ne zai sa cikin nan ya zube, kai me yasa baka sha ba ya hana mu ɗauki cikin da ni da kai?
Saboda ni namiji ne, zai iya min illa.
Oh, saboda kai zai maka illa, ni mace ce, ban san ciwon kaina ba kenan.
Ba haka ba ne ba. Ya kamata ki fahimce ni dan Allah. Saboda ni babban abin da ya fita min da hankali shine kin ce za ki ɗauki yaran nan ki kai shi garin mu, kuma in kika yi magani kin gama tozarta ni, kin wulaƙanta ni, saboda mahaifina shine babba a garin nan. Yanzu idan kika ɗauki yaran nan kika kai shi garin mu kamar yadda yake faɗa, za ki sa duka garin nan a tare a tsine min akan laifin da ba ni na aikata shi ba.
Dakata malam, wannan kauce-kaucen naka ba zai taɓa amfani mu da komai ba. Kuma wannan maganan da na gaya maka sai na aikata, cewar ina haihuwar yaron nan yana shekara 2 zan kawo maka ka ci gaba da rainon shi har zuwa ƙarshen rayuwar shi.
Kai, gaskiya banki ba abin yi bace ba. Ya kamata duk masu yi su hankalta su daina. Wanda bai kai ya gaya maka magana ba shi zai zo gaban ka yana gaya maka magana yana wulaƙanta ka.
Bariki idan ta maka kyau ba ta yi maka kyau ba, wannan damuwar ka ce ba ni ba. Na gaya maka ɗan nan kuma sai na haife shi na kawo shi har cikin gidan iyayenka, duk yanda za ka yi da shi ka yi. Tun da ka taho dama Bello ya gaya mun komai game da rayuwanka.
Bello?
Eh.
Bello ya ci amana ta. Dad, komai ya kammala Dad. Yanzu na gama karatu, digiri na uku ne na gama. Saboda haka Dad, yanzu kuɗi nake so ka turo mun masu yawa wanda za su ishe ni in yi shirye-shiryen tawowa ta da komai da komai Dad. To Dad, digiri na uku fa. To Dad, ayi wa 'yan ƙauye albishir, professor yana nan daga.
Alhaji, kana waya ne?
Wallahi da babana nake waya.
Ah, babanka kuma?
Eh mana.
Wai dama kana da uba?
Kamar ya Allah kai, kamar ya ina da uba.
Ani a tunani na da nake ganin ka na zaci maraya ne kai ko kuma babanku ya mutu ne ka tattaro kayanka ka danan, saboda kullum kana nan kwana dare safiya.
Lallai baka da hankali abokina. To ai ni da kake gani babana shine mai garin garin mu. Kuma zaman da kaga ina yi a nan karatu na zo yi. Yanzu haka magana da nake masa na gama digiri na na uku, ko ma zan kuɗi zai turo min in tafi.
Digiri, sanni digiri.
Sosai kuwa.
To kai yanzu abokina ana turo ma kuɗi kuma za ka bar gari, kuma mu mun riga mun shaƙu da kai, ai akwai matsala.
Saboda dad ɗin ka san ina nan, abin da ya sa ma na zauna kusan duk wata yana turo min kuɗi 500,000, miliyan 1 a turo min, ina ta kashewa a matsayin karatu nake.
Wai kana nufin babanku yana ƙauye amma yana turo ma da wannan kuɗi?
Mai gari ne. Kuɗin da kaga yana turo min ma, abin da yasa zan tafi in bar garin dalili guda ɗaya ne. Ina wannan yan walar yarinyar nan da za ka tana ɗan zuwa joint ɗin nan, Siman nan, Sima.
Oh, Sima girl.
Ka gane ta yi.
Confirm.
To ita ce ta zo min da wasu magana wanda na kasa gane kansu. Wai tana min magana ko ciki ne ko menene, taya dai ta fashe waye waye, kuma ni ban san da magana ba. Na lallaba ta, na lallaba ta, na ga abu ba zai yi ba. Shi yasa kawai na yanke hukunci in tafi in bar garin nan, gara na koma can.
Ko ma me zai faru ya faru.
Ha ba abokina, kai yanzu wannan dalilin ne yasa zaka bar gari?
Eh to, baka da hankali. Yanzu in ta faɗa, ni da nake da mutunci a garin, baban mu shine mai gari, har tana magana za ta ɗauko ɗa ta kawo min, kana tunanin zai ƙara ganin da mutunci? Ai komai yana ya guje ya lalace ai.
Ai abokina, ka tsaya kawai, bariki sai dan bariki, ka tsaya kawai a buga.
To kai, ina gaya ma babanmu mai gari ne ya turo ni in karatu, ya ji an ce ciki. Ai na samu matsala. Bari ka ji na gaya maka, in na tafi ni da dawowa garin nan, wallahi sai dai in wannan yarinyar na ga an ce ta mata ta bar duniya, sannan zan iya dawowa mata da Allah.
Ɗan rainin hankali, dukkanin waɗansu maganganu da kake yi, dukkanin su sun dawo kunne na.
Haba Sima, ya zaki ce haka Sima?
Eh, abin da na sani ne nake gaya maka.
To Sima, ban da abinki, na riga na gama karatu, me zan yi? Ai dole in dawo gida.
Ni kake ce maka gama karatu? A ina ka gama karatun, ɗan rainin hankali?
Sima, ina da mutunci a garin nan, iyayena masu mutunci ne. Sannan yanzu haka maganar da nake miki, akwai yarinyar da muke magana za a bani na aura. Idan wannan magana ta fito Sima, kin san ba za su yadda in auri masu ba. Dan Allah dan Annabi Sima, ki yawo.
Ai magana haƙuri ta riga ta ƙare tunda har na biyo ka garin ku, yanzu magana nake son in yi da iyayenka. Yanzu don haka mu je gida.
Iyayena kuma Sima?
Dole sai mun je.
Kan mu ya ka Sima.
Dan binni ya yi ƙarya baya duba haɗi. Dan binni maganarsa da zaki kamar maɗi. Dan binni mai waƙa baya.